A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka mai suna Mai Ɓareta TV. Daga wannan gari namu na Kaduna, daga wannan ƙasa tamu ta Najeriya, daga wannan unguwa tamu ta Tudun Wada. Muna gode ma Allah da ya ƙara tabbatar da mu a wannan lokaci mai albarka don ci gaba da faɗakar da al'umma akan abin da ya shafi addinin Musulunci. Addinin Musulunci shine addini guda wanda duk wanda ya mutu ba a cikinsa ba ya yi asara. Inna dina inda Allahi al-Islam. Wa man yabtaji ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. To dukkan musulmi mumini kullum burin mu shine mu dawwama akan addinin Musulunci kuma mu mutu akan addinin Musulunci. Kullum burin mu Allah ya tabbatar mana da musuluncin mu, Allah ya tabbatar mana da imanin mu, Allah ya tabbatar da mu akan aƙida ta ƙwarai. Alhamdulillah, kamar yadda 'yan uwa kuke gani, ku yi mana afuwa. Koyarwan iyayenmu da malamanmu shine a koyar da mutane addini, a yi zikiri, a yi sallah. Wannan shine koyarwa na malaman sufaye, wannan shine koyarwa na Shehu Ahmad Tijani. A yi biyayya ga iyaye, a yi sallah, a yi zikiri, a yi salatin Annabi. Ba koyarwa ba ne na iyayenmu ka fito kai ta hayaniya, kai ta muƙabala, ba koyarwa ba ne na iyayenmu. To amma kuma kasancewar su iyayenmu wanda suka riga mu sun kasance suna da haƙuri, an bi ta kansu a baya, an kafirta su, kai har an samu waɗanda iyayenmu suna yin wazifa suka zo suka ɗauki ƙyallen da ake kewayewa aka yi wazifa suka yayyaga, waɗansu ma har ruwan kwata suka zuba a kai, wasu ma tattakawa suka yi da ƙafa saboda haƙuri na iyayenmu, ko ba su ce musu komai ba. To zamani ya zo da maganin zoman bana, to shine karen bana, wanda hakan da aka yi mana wata ran in muka bari ibadan ma kwata-kwata za a hana mu, za a hana mu ibadarmu. To da wannan dalili ne yasa muka fara fito da abubuwan da wai da iyayenmu da malamanmu ba wai ba su sani ba ne, sun sani, amma su ba sa shagaltuwa da aibin mutane, ba sa shagaltuwa da aibin wani, burin su zuciya ta yi kyau. To da wannan ne yasa da muka ga Wahabiyawa, ɗaliban Ibn Taymiyya, suna kafirta mu, suna mashirkantar da iyayenmu, to akwai wasu mugayen aƙidu nasu a cikin littattafansu. Mu ma muka fara binciko su ɗaya bayan ɗaya, yadda suke ƙoƙarin su nuna tafiyar mu ba ta Allah ba ce, to za mu fito da su tsirara mu nuna muku lallai tafiyar su ce ba tafiya ta Allah ba. Gara mu malamanmu in an jingina musu wani abubuwa na ƙarya suna barrantar da kansu gabarin haka. Kamar Maulana Shehu Ahmad Tijani, duk mutum mai adalci, duk mutum mai adalci idan ya ji maganar Maulana Shehu Ahmad Tijani, to in aka ce an danganta ma Shehu Tijani wani abu, idan ya ji maganar Maulana Shehu Ahmad Tijani, to ina mai tabbatar maka wallahi ba zai taɓa yadda, in dai mai adalci ne, da wannan abubuwan da aka danganta su ga Shehu Tijjani na ɓatanci ba. Mun fito da su muna karanta ma al'umma cewa Shehu Tijjani a cikin Jawahirul Ma'ani an yi mai ƙaryayyaki a wurare da dama, wanda babban malamin mu Shehu Ibrahim Inyas ya yi bayani a cikin littafinsa Albayan wa Tabyin. Sheikh Muhammad Al-Hafiz Al-Misri shi ma ya yi maganganu a cikin Ifadatul Ahmadiyya, wanda shi Shehu Tijjani mu muna da ilimin da za mu kara duk abin da aka danganta masa. To amma Wahabiyawa, wallahi tallahi, abubuwan da ke cikin littattafansu ba su isa su kare malamansu ba. Abubuwan da suke cikin littattafansu ba su isa su kare malamansu ba. Misali, muguwar baƙar gubar aƙida ta Ibn Taymiyyah, wallahi in muka fito da su daga cikin littattafan Wahabiyawa, wallahi ba wani ba Wahabi da mace ta tsugunna ta haife shi da ya isa ya kare. To da haka ne na fitar da wurare guda 20 wanda Ibn Taymiyyah yake mai da Allah jiki.
To zan karanta mana koda biyar in kuma ba su references, ko kuma in karanta in ƙi faɗan inda wurin yake, sai wani ya zo ya musanta mun. Domin na lura Wahabiya wannan sai mun je mun yi bincike, mun yi karatu, muke zo muke karantar da su. Ba sa bincike, ba sa karatu, a ƙasa a bagas sai mu zo mu ta ba su ilimi. To zan karanto, in akwai wanda zai musanta daga cikin 'ya'yan Wahabiya, waɗannan 'ya'yan magen, waɗannan 'ya'yan ɓerayen, waɗannan 'ya'yan ƙarshen zamanin wanda manzon Allah ya yi magana a kansu, kuma in ka duba hadisin wallahi da su annabi yake. Yakhruju fi akhir zamani aqwamun, a ƙarshen zamani waɗansu mutane za su fito, ahdasul asanani, masu ƙananan shekaru, su hafawul ahalami, amma mahaukata ne, ba su da hankali. Yaquluna min qawli khairil bariya, ko da yaushe zaka ji a bakin su qala Allahu qala rasulu. Annabi ya ce yamruquna min addini, wa'annan mutanen sun fita daga addini, kama yamruqu sahu min ramiya, kamar yadda in ka harba kibiya take fita daga cikin bakanta. A wata ruwayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka ji karatun Qur'anin su, ta haƙiru qira'ataka ma qira'atihim, zaka wulaƙanta karatunka in ka ji nasu. Idan ka ga yadda suke jera sahu a masallaci, sai ka rena naka masallacin. Annabi ce la yujawizu imanuhum taraqihim, imanin su bai wuce makogaran su ba. A wata ruwaya annabi ce law adaraktuhum laqataltuhum qatala adin, wallahi da zan riske su zan yaƙe su yadda aka yaƙi Adawa da Samudawa. Adawa da Samudawa, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Mun fito mun ba Jawahirul Ma'ani kariya da hujja kuma ba da son zuciya ba. Su ne Wahabiyawa, idan kai musu magana sai su ce maka ka kawo hujja a cikin littafi. Amma da yake ba su da aiki sai ƙoƙarin nuna aibin mutane, sannan ga aibu nan a gindinsu ya musu daɓe-daɓe, amma suna tsallakewa suna ainihin binciko aibuba na al'umma, na shehunnan bayan Allah waliyai wanda duniyar musulunci ta tabbata su waliyan Allah ne. To ga wani gori da zan ma Wahabiyawan duk duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma kana lillahi dama wata sala wa ma kana li ghairi llahi in qada wan fasala. Duk abin da ya zama dan Allah aka gina shi, abin tabbatacce ne ila yawmil qiyamati, ba zai rushe ba. Amma duk abin da ba dan Allah aka gina shi ba, wallahi wannan abin rusasshe ne. To mu yanzu, ko yanzu ka tashi yanzu ka ce gobe jibi kake so ka je gidan Shehu Tijjani, gidan Shehu Tijjani na nan da jikokinsa da masallaci ana ibada. Ina gidan Ibnu Taymiyya yake? Ina zuriyar Ibnu Taymiyya? Ina zuriyar Ibnu Taymiyya? Daman zuriyar Ibnu Taymiyya abutar ne, bai taba aure ba, bai taba aure ba. Ibnu Taymiyya yana maganan sunna, dabbaka sunna, amma ya kasa dabbaka sunna muakkada, ita ce aure. Manzo Allah ya ce an-nikahu sunnati faman ragiba an sunnati falaysa minni. Aure sunna ta ce, duk wanda bai ki bai ji baya son aure, ba ni ba shi. Wannan sunnan annabi ya ce ba ni ba shi. Ibnu Taymiyya ya koma ga Allah gauro, ya mutu tazuru, bai taba aure ba, bai taba aure ba. Ibnu Taymiyya haka ya mutu ba iyali, shi sa bayan shi ya zama abatar, ba shi da magaji, ba shi da ɗa, ba shi da mata. To muna so ya ku Wahabiya ku nuna mana gidan Ibnu Taymiyya yanzu a bayan ƙasa, ku nuna mana makarantar Ibnu Taymiyya, ku nuna mana masallacin Ibnu Taymiyya. Shehu Tijjani ko a yanzu gobe ka tafi Fas, Algeria, kuna ma gani a social media, yan uwa suna ta zuwa ziyara ainihin gidan Shehu Ahmad Tijjani. Gidan shi na nan, duk da a baya sun fito da wani ƙarya kamun fitowar social media. Akwai wani bawahabiyan da ya zo yana cewa wai Shehu Tijjani ma labari ne, ba a yi shi ba a duniya, babu Shehu Tijjani. Lokacin ba social media, ba a zuwa a ɗauko a nuna a haska. Ya zo har rantsewa yake ba wahabiyan nan, saboda shi Musailamatul Kazzabi ne. Shehu Tijjani ma babu shi, kawai ƙirƙiro shi aka yi, ba labarin shi, babu shi a duniya. To yanzu in ka tashi daga nan Najeriya, minti kaɗan yayi zaka je Algeria, zaka je gidan Shehu Tijjani, za ka ga zawiyar Shehu Tijjani, za ka ga makarantar Shehu Tijjani, za ka ga masallacin Shehu Tijjani. Ina makarantar Ibn Taymiyyah? Ina gidan Ibn Taymiyyah? Saboda aikin da ya zo da shi ba dan Allah ba ne, shi yasa bai je ko ina ba, zuri'arsa da aikin alkhairinsa ya watse. Sai wa'annan littattafan da ya bar mana na bala'i, na masifa, wanda wannan littattafan Ibn Taymiyyah su suka haifar da ta'addanci a duniya. Duk wani ɗan ta'adda in zai yi ta'addanci sai gaji da littattafan Ibn Taymiyyah yake kafa hujja. To yanzu magana da ake, yan uwa, ina sanar da ku, albishirinku da Allah, ku ce mun goro, ku ce mun goro, yan uwa, albishirinku. Ƙasar Saudi yanzu ta kusan fara sa dokan hana amfani da littattafan Ibn Taymiyyah.
Za su sa dokan cewa duk wanda yake da littattafan Ibn Taymiyyah da na ɗan Alhaji Abdul Wahhab, a fito da su a banka musu wuta, domin littattafai ne na 'yan ta'adda. Duk wasu 'yan ta'adda da gani na duniya, wallahi almajiran Ibn Taymiyyah ne. Ba za ka taɓa gani a cikin sufaye almajiran Shehu Tijjani ga an ce su wa'ancan 'yan ta'adda ba ne. Ba za ka taɓa gani a cikin almajiran Shehu Ibrahim a ce wa'ancan 'yan ta'adda ba ne. To in ban da ku Wahabiyawa, musamman wa'annan 'yan ƙananan karnukan su Ahmad Zinatul Fata da su Alkanawi da su Idris ɗan tashan Bauchi da su Lawal Triumph na Kano da su Baffa Hotoro wannan bakawarijan da sauran baƙaƙen Wahabiya, in ban da ku daƙiƙai ne. Mun karanta muku, mun kuma mun karanta muku, Shehu Tijjani ya ce: "Idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shari'i." Ni Tijjani, in kun ji an ce na faɗi abu, ku auna shi da ma'aunin shari'a. Fa ma wafaqa fa kuzuhu. Maganar in kun ga ta dace da shari'a, ku ɗauke ta, magana ta ce. Wa ma kalafa fatruku, in ya saba ku bar shi, ba magana ta bace. Da Allah, wani adalci ne ya wuce wannan? Ka taɓa jin wani malami da yama addinin Musulunci adalci irin Shehu Tijjani? Amma duk da haka sa'a Mazinatul Fata ƙoƙari yake sai ya laƙaba ma, sai ya jingina ma Shehu Tijjani, sai ya jingina ma Shehu Tijjani laifi. Na zo na karanta mai sanda muka yi waya da shi, na karanta ma Ahmad Zinatul Fata littafin Shehu Ibrahim, Albayan wa Tabyin an Tijjaniya wa Tijjaniyin, inda Shehu Ibrahim ya tabbatar mana da cewa Jawahirul Ma'ani akwai wanda aka je aka sanya abubuwa da dama don a ɓata Shehu Tijjani. Amma duk da haka kullum yana nan yana cikin karatu daura na Jawahirul Ma'ani. To banda wannan maganan, bari in ƙara gaya maka, Ahmad Zinatul Fata, ga magana mai girma wacce ɗaya daga cikin manya-manyan almajiran Shehu Tijjani ya naƙalto, amma ba zan faɗa maka littafin ba domin na daina baku karatu bagas ba. Ha, ina, ba zai yiwu ba. Eh, ka je ka bincika. Ɗaya daga cikin almajiran Shehu Tijjani ga abin da ya naƙalto, amma zan iya faɗa maka sunan almajirin, shine a Sheikh Hafiz Al-Misri. Ya naƙalto ya ce ga abin da Shehu Tijjani ya faɗa. Banda wancan, barin ƙara muku wani ilimi. Ya ce Shehu Tijjani ya ce: Man arada Allah ya dilla, wanda yake so kar ya ɓace akan hanya, to fala yarmi mizana zahir shari'ati, kada ya jifa da ma'aunin shari'a, ya riƙe shari'a gamgam. Kaji Shehu Tijjani ko umarni yake da a riƙe shari'a. Man arada, wanda yake nufi, Allah ya dilla, kar ya ɓace, wanda baya so, man arada Allah ya dilla, wanda baya so ya ɓace, fala yarmi mizani zahir shari'ati, ko kuma man arada Allah ya dil, wanda baya so ya ɓata, fala yarmi mizani zahir shari'ati, kada ya je ya yarda ainihin ma'aunin zahirin shari'a, min yadihi, a hannunsa. Wannan maganar Shehu Tijjani ce. To mutumin da yake cewa kada ka yadda ma'aunin mizanin shari'a a hannunka, ta yaya shi yana baka umarni da aikin alkhairi shi kuma bai? Ya zama amartukal khaira lakin ma'tamartu bihi wa mastaqamtu fa ma qawli laka istaqimi kenan. Shehu Ahmad Tijjani ko ba haka yake ba wallahi. Qaulan wa fi'lan ne, in ya faɗa magana aikatawa yake. Da haka ne za ku gane, ya ku al'umma, cewa waɗannan abubuwan da ake dangana ma Shehu Tijjani wallahi ƙarya ake mai. Ƙiyayya ce kawai. Kuma Shehu Tijjani da shi da ɗariƙarsa da jama'arsa da gidansa kullum ci gaba ake yi, kullum ba ci baya. Kullum yanzu haka na gaya muku da'awa tana kaiwa ko ina. Akwai ɗalibai da suke kan hanya daga wani gari, sun ce wuri na za su zo a hannuna su ansa ɗariƙar Shehu Tijjani, kuma zan naƙalta musu ɗariƙar Shehu Tijjani yadda ni ma na an so a wurin shehina. Duk da mu a cikinta aka haife mu, amma wajibi ko an haife ka a ciki sai ka amsa, domin alƙawari ne. Ɗariƙar Shehu Tijjani ba komai ba ne illa alƙawari. Ka yi alƙawari da Allah za ka keɓance wani lokaci kai ta mai ibada, irin yadda manzo Allah ya keɓance wani lokaci ya tafi kogon Hira. Kaga wannan ba Allah ba ne ya ce mai je ka yi, a'a, ya keɓanta kanshi ne ya tafi kogon Hira, ya je zauna ya ta ibada tun kamun a saukar da farilla ma. To ana son kai ma ka keɓanta wani lokaci na ibada kamar yadda Shehu Tijjaninmu ya keɓance mana. To shine wannan shehun malami Ashaka Hafiz Misri yake cewa ɗarfata ainin, kada ka sake ka yadda mizanin shari'a daga hannunka daidai da kyaftawan idanu, daidai da kyaftawar idanu. To kun ji wannan maganar Shehu Tijjani ne.
To ina maƙaryatan da suke ɗauko abubuwa marasa kyau suke jingina wa Shehu Tijjani? Ya kamata ku yi adalci, ku ji tsoron Allah. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada saboda kuna kin mutane ku ki musu adalci, ku yi adalci, shine mafi kusa da tsoron Allah. To zan karanta wurare akalla guda 10 inda Ibn Taymiyyah al-Harrani yake ma Allah jiki. Idan kun duba a cikin littafin Ibn Taymiyyah al-Harrani mai suna Bayanu Talbisil Jahmiya, idan kun duba shafi na 307 daidai, za ku ga inda Ibn Taymiyyah yake cewa fa'iza ana bari'un fa'iza ana bi rabbi. Ya kawo wani hadisi, wai hadisin ya ce wai sai gani manzala sallallahu alaihi wasallam, wai ya ce wai sai gani wurin Ubangiji na fi ahsani suratin, a cikin kyawun sura, sarihin, mabayyaniya, bi annal lazi kana fi ahsani suratin huwa rabbuhu, wanda ya kasance a cikin mafi kyawun suran nan shine Ubangiji. To kaji in an ce suna suranta Allah da jiki, su ce ba sa suranta Allah da jiki. To gashi Ibn Taymiyyah a cikin Bayanu Talbisul Jahmiya ya ce Allah yana da irin sura, sura kuma mai kyau. Wannan wallahi tallahi siffanta Allah ne da jiki. In ka duba cikin Bayanu Talbisul Jahmiya zaka gani. Har yau idan ka tafi cikin littafin Bayanu Talbisul Jahmiya, shafi na 32 daidai, zaka ji inda Ibn Taymiyyah yake cewa innan nabiyya, lalle manzo Allah sallallahu yuzkaru, an ambato, annahu ra'a rabbahu, lalle annabi ya ga ubangijinsa fi surati shabin, a cikin sura ta saurayi, a cikin suran mutum, mutum kuma a cikin suran mutum, surar saurayi, mufir rijlahu, yana mai ainihin naɗa ƙafafuwarsa, fi khadarin, a cikin wata koriyar dausayi, alaihi na alani, Allah yana da ƙafafuwa, Allah alaihi na alani, a ƙafar Allah akwai, a ma'ana fi surati shabin, a cikin surar saurayi, mufin rijlahu, wanda yake da cikakken ƙafa, fi kadarin, gashi ƙafa a cikin wani abu kore, alaihi na alani, yana da takalma guda biyu, min zahabin, na zinari, wa ala wajihihi, a fuskan Allah, firashin min zahabin, akwai shimfiɗa ta zinari. Ka ji ba inda Ibn Taymiyyah yake siffanta Allah. Wannan siffan ba fa kowa ake siffanta ba, Allah Ibn Taymiyyah ke siffantawa. A kafar Allah akwai takalmi, a fuskan Allah akwai shimfiɗa. Haza kufrun tasrih, wannan kafirci ne a bayyane. Wannan ita ce maganan fa Ibn Taymiyyah. Ku ji abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa. Idan ka ƙara gaba cikin wannan littafi Talbisu Bayanu Talbisul Jami'a, za ka ji abin da Ibn Taymiyyah ya ce: Kad qaddamna, haƙiƙa mun gabatar, anna jami'a ma yuzkaru min hazihil adillati, lalle duka abubuwan da ake ambata daga cikin waɗannan dalilan, allati tanfil jisma, wanda take kora cewa Allah yana da jiki, ala istilahihim, abusa istilahin su, fa innaha adillatun batilatun, wannan dalilai ne suke kawowa wanda yake bai da asali, ɓataccen dalili. Mu a wurinmu Allah yana da jiki. Gashi Ibn Taymiyyah, kun ji wuri na biyar go. Wahabiyawa, wallahi ba ku da kunya. Ka duba irin maganganu na kafirci na malamin ku Ibn Taymiyyah. Ku duba maganganu irin na kafirci, yana siffanta Allah da jiki, amma har za ku iya buɗe baki ku kalli Shehu Tijjani, wanda bai taɓa kamanta Allah da wani abu ba. Gashi yadda kaji Shehu Tijjani ya gaya mana, ku yi riƙo da shari'ar musulunci, cewa ya fa man arada Allah ya dilla, duk wanda yake so, duk wanda baya so ya ɓace, sai ce fala yarmi bi mizani zahirin shari'ati, to kada mutum ya sake yi watsi da ma'aunin shari'a, min yadihi, daga hannunsa, tsarfata ainin, daidai da kyaftawa idanu. Shari'an ma fa ya ce kar a yi wasa da ita, ballantana kuma Allah. To.
Kalla inda Ibn Taymiyyah yake wasa da Allah. Ina tabbatar muku, kuna maganar ɗan haƙiƙa, ɗan haƙiƙa, kana maganar ɗan haƙiƙa, Ibn Taymiyyah shine ɗan haƙiƙa. Cikakken ɗan haƙiƙa, mutumin da ya ce hawadis la awwala laha, fararrun abubuwa ba su da farko, tare da Allah suka fara. To kaga wannan ai magana ce ta haƙiƙa. Wannan yana tabbatar da cewa Ibn Taymiyyah cikakken muhaqqiqi ne, ɗan haƙiƙa ne. Hawadis, fararrun abubuwa, la awwala laha, ba su da farko, sun fara ne tare da Allah. Wannan shi ke tabbatar da cewa Ibn Taymiyyah ba ƙaramin ɗan haƙiƙa ba ne. Ana magana ɗan haƙiƙa, Ibn Taymiyyah shi ne ɗan haƙiƙa. Kuma ina so in isar da wannan sako gare ku, yan ku yan uwana. Lallai ilalla magana da Wahabiyawa suke akan wahadatul wujudi, komai Allah ne, suke danganta shi ga Shehu Ibrahim. Wallahi al'azim, wannan kadiyar, wannan maganan tana nan tun kamun haihuwar Ibn Taymiyyah. Tun zamanin Ibn Taymiyyah akwai wannan maganan. Ba wai Shehu Tijjani ba ne ya zo da cewa komai Allah ne, ko Shehu Ibrahim ne ya zo da cewa komai Allah ne. A'a, ku duba cikin littattafan Ibn Taymiyyah, ya tattauna kan wannan kadiyar. Ku duba cikin littattafan Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, musamman Madarijus Salikina baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ku duba cikin littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Dariqul Hijrataini, za ku ga yadda Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ɗalibin Ibn Taymiyyah, an tattauna akan wannan kadiyar ta komai Allah ne. Ba wai Shehu Ibrahim ba ne ya zo da wannan ainihin magana. Dama tun fil azal akwai ta, abu ne wanda yake daman tuntuni akwai masu irin wannan aƙidan, kuma ana samun su a cikin Wahabiyawa, ana samun su a cikin sufaye, sannan ana samun su a cikin Shi'a, har ma ana kiransu gulatu Shi'a, wanda suka ce masa Sayyidina Aliyu Allah ne, Sayyidina Aliyu ya ƙona su da wuta. Sai almajiran Ibn Taymiyyah su ma da suka ce Ibn Taymiyyah ya ga Allah, irin su Abdul Hadi. Kaga wannan gulatul Wahabiyya kenan. To saboda haka ya kamata ku zama masu adalci, ya ku Wahabiyawa. Ni Mujtaba Abdullahi Barota na yi alkawari, wallahi na ta fito da tsaraicin malaman ku kenan. Muna nuna ma duniya, kuma kuna bakin ciki, karatun mu na isa ko ina, domin muna samun ainihin a kira daga ko ina, tabbatar da cewa sako yana isa. To ba za mu gushe ba sai mun isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kuma sai mun tona ma wannan aƙida ta Yahudawa asiri. To mu je gaba. Har yanzu idan ka duba cikin littafin Bayanu Talbisil Jahmiya, zaka ji shafi na 37 kenan, zaka ji inda Ibn Taymiyyah yake cewa bal naqulu, ba haka ba kawai, muna cewa ne inna kulla mawjudin, lalle kowane abu, kowane samamman abu, qa'imun bi nafsihi, yana tsaye ne da kansa, fa innahu kazalika, to shi ma Allah yana tsaye ne da kanshi. Shi ma Allah yana tsaye ne da kanshi. Wa amma ma la yakunu kazalik fala yakunu illa ardan, amma duk abin da ba haka yake ba, to sai dai a ce mai wani abu ne mai faɗi, qa'iman bi gairihi, wanda yake tsaye da waninsa. Wa annahu la yuqalu mawjudin illa ma yusharu ilaihi, amma ba a hankaltan abin da yake samamme sai abin da aka yi ishara zuwa gare shi. Idan mun wuce gaba, za mu ji inda hakan nan dai Abdulmugis Alharabi Alhambali, ɗaya daga cikin masu ma'alla jiki almajiran Ibn Taimiyya, yana ɗaya daga cikin wanda yake bin mazhaba ta Hanabila, ya ce annallaha lammantaha min alkalki istalka wa wada'a rijilan ala rijilin. Lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya gama halitta, sai Allah ya ɗaura ƙafarsa ɗaya akan ɗaya. Wa'innan ba mujassimai ba ne? Alkanawi, ga biɗa, ga kafirci, ga shirka a cikin littattafanku, amma ba ku karantawa kuma malaman naku gyara. Kuma malaman duniya ai sun yi bayani, sun yi raddi ga Ibn Taimiyya. Za mu kawo Imam Zahabi, a farkon tafiya ya bi Ibn Taimiyya, amma a ƙarshen tafiya da ya gano taɓin hankalin Ibn Taimiyya, shi ma ya ce ina, ba zai yiwu ba. Haka shi ma Albani a farkon tafiya Cikin littafin Ibn Taymiyyah ya tsitsinta waɗansu abubuwa, wasu kuma ya ce ina wannan watsi zan yi da su. Saboda haka ‘yan uwa, ɗaya zan ƙara. Idan na ƙara ɗaya, daga nan sai in dakata, wani lokaci sai zo in ci gaba, domin in muna cire abubuwan gaba ki muna ba su, muna wahala mu je mu yi bincike, mu yi researching, su kuma suna zaune mu zo mu ba su ilimi. Har yau idan an duba, akwai Abu Hayyan Al'andalasi, yana da littafi, suna littafin Annaharul Mad fi tafsiri Ayatul Kursi. Ya kawo wannan maganan shi ma, ya ce wa qara'tu fi kitabin li Ahmad ibn Taymiyya. Ya ce wallahi na karanta a cikin littafin Ahmad ɗan Taymiyya, hazal lazi asarana, wannan Ibn Taymiyyah fa wanda muka yi zamani da shi, wa huwa bi kaddihi, da rubutun Ibn Taymiyyah, sammahu Kitabal Arshi. Ibn Taymiyyah ya sa ma wannan littafin suna Kitabul Arshi. Me Ibn Taymiyyah ya faɗa? Cewa inna Allah ta'ala yajlisu alal kursi, Allah tabaraka wa ta'ala yana zama akan kursiyi, kujera. Kuma abin da zai tabbatar maka da Wahabiya wannan, yadda ka san mahaukata haka suke. Wani lokaci su ce Allah yana zaune a al'arshi, wani lokaci su ce yana zaune akan kursiyu. To akan wanda ɗaya da gaske Allah ke zama? Wani lokaci kaji sun ce al-kursiyu mawdi'u qadamayi Allah tabaraka wa ta'ala, ita kursiyu wurare da Allah ke sanya kafafuwarsa. Haka Usaimin ya kawo a cikin sharhin Aqidatul Wasitiyya. Hakan nan Muhammad Khalil Harras shi ma ya kawo a cikin sharhin Al-Aqidatul Wasitiyya. Wannan yake tabbatar da karatunsu akwai tufka da warwara. To gashi shi ma yanzu wannan abin da ya kawo Ibn Taymiyyah cewa yajlisu alal kursi, inna Allah ta'ala, lalle Allah yajlisu alal kursi, Allah yana zaune akan kujera. Wa qad akala minhu makanan, Allah ya keɓance wani wuri, yuq'iduhu fihi ma'ahu rasulullah, inda zai zaunar da manzon Allah. Allah zai matsa ya ba manzon Allah wuri ya zauna, sallallahu alaihi wasallam. Ta hayyala alaihi taj, akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wani irin kambu. To saboda haka lallai ilalla Ibn Taymiyyah mujassimi ne. Wallahi Ibn Taymiyyah na ma Allah jiki. Ibn Taymiyyah yana ma Allah jiki. Sannan Ibn Taymiyyah yana faɗa a cikin Bayanu Talbisul Jahamiyya har yau, shafi na 48 daidai, inda Ibn Taymiyyah yake cewa walau sha'a, inda Allah ya ga dama, lastaqarra ala zahari ba'udatin, da Allah ya zauna akan bayan sauro. Wannan karatun ma Ustaz Abul Fatih Asani Habibi masoyina yana yawan kawo shi. Da Allah ya ga dama, lastaqarra, da ya tabbatu, ala zahari ba'udatan, akan bayan sauro, fastaqallat bihi, kuma sauro za ta iya ɗaukan Allah, bi qudratihi, da ƙudura ta Allah, wa luɗufihi, da tausasawan Allah, wa luɗufi rububiyatihi, da tausayawan kasancewar shi Ubangiji. Fa kaifa ala arshin azimin, ta yaya an ce Allah ya zo akan al'arshi mai girma? Saboda haka yan uwa, ina ganin nan zamu dakata, ga ruwan sama Allah ya kawo mana. Wannan shi ke tabbatar da cewa abin da muke Allah ya ansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk sanda kake wani aikin alkhairi sai ruwa ya sauko, ko zakara ya cara, ko aka yi kiran sallah, to yana tabbatar da cewa Allah ya ansa abin da kake. Gashi ina cikin karatu, ba iska ba komai, sai ga ruwa. To Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Wannan wuri 10 kenan da na lissafa inda Ibn Taymiyyah ya ma Allah jiki. Haka zan ta lissafo su, ina ɗauko su a cikin littafin Wahabiya. Wassalamu alaikum warahmatullah.